Da ko'ina ruwa sun fi mu yawa. To tsuntsu ya ɗauki bakin shi ya tsoma cikin ruwa, ya ɗebo ɗigon ruwa. To wannan ɗigon ruwan da ya ɗebo, hadisi ya tabbatar muna kwatankwacin ilimin da ke ga dukkanin bayi cikin ilimin Allah, to kamar abin nan ne da wannan tsuntsun ya ɗan ɗiba kaɗan ga bakin shi cikin wannan tekun. Don haka ashe mu abin da muka sani ilimi ne ɗan ƙalilan. To cikin mala'ikun akwai waɗanda nasi ya ambace su, kamar irin mala'ika Jibril, kamar mala'ika Mika'il. Mun ga cikin wannan ayar ma akwai shi ko? Akwai mala'ikin da ke busa ƙafo, Israfil, wanda muna nan tafe kai ne, akwai nasi wanda ya ambaci sunan shi. An fahimci wannan? Akwai malakul mauti, mala'ikin mutuwa, haka nasi ya zo da shi a matsayin malakul maut. Akwai dai mala'iku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani, ko kuma annabi ya ambace su cikin hadisi. To waɗannan mala'ikun mu tabbatar da su da sunayensu, kada mu canza musu wani suna, kada mu yi musu wani ƙaƙari. Waɗanda ba mu san sunayensu ba fa, mu yi imani da cewa akwai su, Allah ya halicce su kuma ya san sunayensu, kuma shi kaɗai ya san adadinsu, kuma shi ya san don me ya halicce su. An fahimci wannan? Sai abu na uku da ya wajaba kan musulmi ya sani akan mala'iku shine sifofinsu. Dole ka riƙi mala'ikun nan da sifofinsu, kada ka ba wani mala'ika wata siffa wadda ba wadda Allah ya bashi ba. Domin wasu suna ɗaukar mala'iku wasu ƙananan abin bauta ne, su ake bauta ma, su kuma su bauta ma Allah. To idan ka ɗauke su, to babu shakka baka ba su siffarsu ba. Siffarsu dai ga yadda halittar su take da komai, kuma ga aikin da suke yi. Su ba alloli ba ne. Sa'an nan ba a aiko su da nassi su je su kawo ma wani ya riƙa bauta ma Allah da wannan nassin. Ana aikowa ne kurum ga annabi. Ga annabi kurum ake aiko su don su karantar da wani nassi. Don haka don ka zauna wani ya zo ya ce maka ni mala'ika wane ne, gashi na karantar da kai kaza, to ba shine hujja na cewa abin nan da ya karantar da kai musulunci ba ne. An fahimci wannan? To waɗannan mala'ikun, malamai suka ce yadda ka san mutane, mutane ƙabila-ƙabila ne, ko kuma ma in mun ɗauko tun daga fari za mu ga akwai baƙar fata, akwai jar fata, akwai farar fata ko? Idan ka ɗauki baƙar fatan ma sai ka ga akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Kamaru, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan kaza da 'yan kaza ko? 'Yan Najeriya ma in ka ɗauka sai ka ga akwai Bayarabe, akwai Inyamuri, akwai Bahaushe. Hausawan ka ɗauka akwai Sakkwatawa, akwai Kanawa, akwai menene, akwai menene, ga sunan ko? An gane? So su ma mala'ikun haka suke, ƙabila-ƙabila ne. To bambancin nasu ma ya fi bambancin da ke tsakanin 'yan adam. Domin mu bambancin mu launi ne, da ƙila girman jiki, wanda girman shi ma ɗan bambanci ne ƙalilan. Duk inda ka ga mutum kai ɗaya ke gare shi ko? Hannu biyu, ƙafa biyu, inda lafiyayye ne. To su ba haka suke ba. Wani mala'iki idan ka kalli wannan mala'ikin ka kalle shi, za ka ce ba su taɓa haɗa wani abu iri ɗaya ba. Allah ya halicce su da siffa wadda kamar ba su taɓa haɗa wani abu mai kama da juna ba. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. Wasu mala'ikun fiffike biyu ke gare su, wasu na da fiffike uku uku, wasu na da huɗu huɗu, wasu na da fiffike biyar biyar, wasu goma goma, wasu ma fiffike ɗari ɗari. Haka Allah ya halicce su da halitta daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki yana ambatawa a Suratul Fatir, aya ta farko, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanin yabo lillahi ya tabbatar ma Allah, fatiri samawati wal ard, Maƙagin halittar sammai da kuma ƙasa. Ja'ilil mala'ikati, Allah wanda ya sanya mala'iku rusulan suna manzanni, yana tura su zuwa ga aikace-aikacen da yake so su yi mishi. Wayannan mala'ikun uli ajnihatin masna, akwai ma'abuta fika-fikai biyu-biyu, wasu lasa da masu uku-uku, waruba da masu hudu-hudu, ya zidu fil khalqi ma ya sha, kuma Allah yana ƙarawa ga halittar mala'ikun abin da ya so. Don shi ne aka samu mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, kamar yadda hadisai suka tabbatar. Bayan aima annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko na ikira a cikin kogon Hira, inda ya ce faja'a hatta ja'ahul haqqu wa huwa bigari Hira'in, faja'ahul malak, mala'iki ya zo ma annabi, ya ce fa akhazani, mala'ikin nan ya riƙe ni, fa gaɓɓani, ya shaƙe ni, hatta balaga minnil jahadu, har sai da wahala ta kai makura gare ni, summa arsalani, sa'an nan ya sake ni. Fa qala ikra, ya ce kai karatu, ni ce qultu ma ana biqari, ani ban iya karatu ba. Fa akhazani saniya, yayi mai riko na biyu, fa gaddani, ya shaƙe ni, hatta balaga minnil jahadu, har sai da wahala ta kai makura gare ni, summa arsalani, sa'an nan ya sake ni. Fa qala, ya ce ikra, qultu ma ana biqari. Daga ƙarshe ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, har dai zuwa aya 5 na farkon wannan surar, suratul Alaq. To bayan annabi ya dawo, sai ya ta gurin ya sake ganin mala'ika Jibril domin ya zo mishi da wahayi. Annabi ya ɗauki lokaci mai tsawo mala'ika Jibril bai dawo mishi ba. Abinda malamai suka ce ya zarce ma sama ga shekara ɗaya bai sake ganin mala'ikin ba. Don haka an zo sau guda an yi mishi wahayi, kuma shi kenan an ɗauke wahayin, an shiga cikin fatara ta wahayi. Annabi na damuwa, wata rana kwatsam sai gashi kawai ya hango mala'ika Jibril. Dukkanin sansanin samaniya ga baki ɗaya mala'ika Jibril ya mahe shi. Idan ka ɗaga kai babu abin da yaka gani face girman mala'ika Jibril ya lulluɓe abin da ke tsakanin sama da ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shine lokaci na farko da ya ga mala'ika Jibril a cikin surar da Allah ya halicce shi. Sa'an a lokacin Isra'i da Mi'raji, bayan an yi Isra'i da shi daga masallacin harami, Masjidul Haram, zuwa Masjidul Aqsa, masallacin Baitul Maqdis. Sai aka yi Mi'raji da shi daga masallacin Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. To lokacin da aka cimma magaryar tuƙewa, sai mala'ika Jibril ya yi tsaye akan wannan magaryar. Ya hudo ma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin surar shi, cikin siffar shi da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da ita. Abdullahi bin Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ra'aitu Jibrila ala sidratil muntaha, ya ce, na ga mala'ika Jibril a bisa wannan iccen na magarya da ake kira Sidratul Muntaha, magaryar tiƙewa, inda nan ne ayyukan bayi suke tiƙewa ko? Nan ne ake saukowa da ayyuka kuma nan ne ake ɗaukakawa da wasu. Walahu sittu ma'ati janah, yana da fifike ɗai-ɗai har fifike 600. Hadisi kuma ya ƙara tabbatarwa tsakanin kowane fiffike da fiffike ya kai abin da ke tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. Wannan shine mala'ika Jibril. Bugu da ƙari, hadisin Jabir bin Abdullahi al'ansari wanda ke cikin littafin Sunanu Abi Dawud, shine hadisi na 4727. Hadisi ne ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Uzina li an uhaddisa an malakin min mala'ikatillahi azza wa jal. An bani dama in ba da labari game da wani mala'iki daga cikin mala'ikun Allah mai girma da ɗaukaka, min hamalatul arsh, wanda wannan mala'ikin yana cikin hamalatul arsh, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah, la haula wa la quwwata illa billah.
Waɗanda ko a cikin mala'iku suna cikin sahun gaba. Mala'ika Jibril shine shugaba ga baki ɗaya. Malamai suka ce sa'an nan sai waɗannan hamalatul arshi, duk da yake a kan saɓani su ma kansu malaman. To amma malamai ga baki ɗaya sun yi ijima'i, ko a cikin mala'iku hamalatul arshi wasu mala'iku ne na daban. Halittarsu ta bambanta da sauran halittun mala'iku. Idan ka ga sauran mala'iku ka dube su, ba za ka iya ganin wani abu guda da ke ga jikin wannan wanda ya kama da na wannan ba. Haka Allah ya halicce su, kuma ga su suna daga cikin mafi saƙon ƙira jikin mala'iku. To wannan mala'ikin yana cikin hamalatul arsh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anna ma baina shahamati uznihi, abin da ke tsakanin wannan fatar ta kunnen shi ila atiqihi, zuwa ga kafaɗar shi, masiratu sab'i ma'ati amin, tafiyar shekara 700 ne. Sai ka biɗa jirgi wanda ya fi kowane gudu, ka biɗi Concorde ko wanda zai tashi daga kafaɗar wannan mala'ikin, sai ya shekara 700 kamin ya kai zuwa ga fatar kunnen wannan mala'ikin. To sai ka dubi girman yadda wannan mala'ikin yake. Babu shakka wannan mala'ikin yana iya tamna duniya kamar goro ko? Duk da yake akwai hadisin da ya ce akwai mala'ikin da yana iya loma ɗaya da duniya. To hadisin babu shakka bai inganta ba. To amma duk da yake bai inganta ba, wannan mala'ikin wanda tsuntsu ke ko mu ce jirgi ya tashi daga kafaɗar shi, ya shekara 700 yana kira gabani ya kai ga kunnen shi, mun san yana iya tamna duniya babu shakka. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mala'ikun ƙabila-ƙabila. Akwai karubiyun, waɗanda su ma mala'iku ne masu matuƙar girma da daraja a gurin Allah. Allah ya halicce su da sura wadda babu gajiya a cikinta ko babu kasawa. Don haka wani mala'iki tun sadda Allah ya halicce shi ruku'i yake yi, bai ɗauka ko ba fa sai duniya ta ƙare. Wani kuma sujuda yake bai gajiya. Haka mala'ikun suke, suna ayyuka daban-daban. Wanda malamai suka ce abu na huɗu da za ka sani kan mala'ikun shine ka san aikace-aikacensu. Kamar mala'ika Jibril, wanda babu buƙatar a yi wani bayani ko? Shi ke kawo wahayi ga manzanni, kuma shi ake aikowa domin halakar da wasu al'umma. Bugu da ƙari akwai irin mala'ika Israfil, wanda shi busa yake yi a cikin ƙafo ko? Shi ne wanda zai yi busa a cikin ƙafo kowace rayuwa ta faɗi ta mutu. Sa'an nan ya yi busa kowace rayuwa ta sake miƙewa. Wadda da an yi busar ne a cikin ƙafo mutane za su miƙe daga ƙaburburansu ko? To wannan mala'ikin Israfil, hadisai sun tabbatar da tun lokacin da Allah ya halicce shi ya ba shi wannan ƙafon, to yana nan ya kafa baki ne ga ƙafon, ya ɗaga kai ne yana fuskanta al'arshi ko ƙyaftawa bai yi, domin kada a ba shi umarni ya ƙyafta gabanin ya zartar da abin da an ka ba shi umarnin. Yana so gabanin ya ƙyafta ya aikata abin da aka hore shi da ya aikata. To tun lokacin kan shi na nan ya ɗaga shi sama haka ya riƙa ƙafo. Biliyoyin shekaru, kun san dai halittar mala'iku ba irin mu ba ne ko? Masu cewa Allah ya aiko mala'iki ya zo da ƙur'ani, a sheku babu Hausa cikin lalurarsu. Domin idan an aiko mala'iki ya yi sujuda kwana 3, kai za ka iya yin ta? Kaga bai daidai da kai ba, a aiko maka ɗan adam irinka, wanda duk abin da yake wahala ka yana wahala shi ko? Sai ya kasance ibada ta kasance maka mai sauƙi. To wannan mala'ikan Israfil shi ke busa a cikin ƙafo. Bugu da ƙari akwai malakul mauti wanda shi ke ɗaukar rai, wanda mai ta bayani a kai ne ko? To a kiyaye kowane mala'iki aikin da za a bashi, dole a tabbata cewa aikin nan yana cikin nassi. Kada ka ɗauki mala'iki ka ce shi ke yin kaza alhali baka karanta ba. Sai ka ce mala'ika Jibril shi ke ɗaukar rai. To idan ka yi haka fa ka yi shishigi ga shari'ar Allah. Babu shakka ka yi laifi, laifi kuma wanda yake mai girma, dole sai ka tuba ko kuma ka haɗu da fushin Allah. Don haka dukkanin wani aiki da za ka ɗauka ka ɗora ma wani mala'iki, to ina ka karanta, ko kuma ina ka ji an karanta.
Dole ne sai ka san da haka. Cikin mala'ikun akwai hamalatul arsh, waɗanda suke riƙe da al'arshi, su suke ɗauke da al'arshin Allah, waɗanda sun fi komi girma a cikin halittu ga baki ɗaya, waɗanda ba ɗauka al'arshin ne aikinsu ba kurum, suna nan suna taimuna addu'o'i, laifuffukan da muke aikatawa Allah ya yafe mana su. Dare da rana addu'o'i suke muna, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari a suratu Gafir, ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, mala'ikun nan da suke ɗauke da al'arshi da waɗanda ma suke zagaye da al'arshin, yusabbihuna bihamdi rabbihim, dare da rana fa tasbihi suke yi tare da tahmidi ga ubangijinsu, wa yu'minuna bihi ko kuma suna yin imani da Allah, ba su kafircewa gare shi, sun gaskata shi. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma suna yin istighfari, suna neman gafarar Allah ga waɗannan da suka yi imani. Dukkanin wani mumini roƙo suke, suna faɗin ya Allah kada kai mishi azaba, Allah ka gafarta mishi. Suna cewa rabbana wasi'ita kulla shay'in rahama wa ilma, ya Allah lallai ya Ubangijinmu ka yalwaci komai da rahamarka kuma ka yalwaci komai da iliminka. Bi ma'ana babu wani abu da ke gudana face a cikin rahamarka kuma cikin iliminka. Kun ga yabo ne suka yi da Allah ko? To idan sun yi wannan yabon sai su jefa addu'a, sai su ce to Allah don rahamarka faghfir lillazina tabu, ka gafarta, ka yi gafara ya Allah ga waɗannan da suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkinka, ya Allah wa qihim azabal jahim, kai musu garkuwa, kai musu shamaki da azaba ta wutar jahim. Kun ga addu'a suke yi ko? Har ma suna ci gaba da cewa rabbana wa adkhilhum jannatin.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To kun ga su waɗannan ma kuma bancin sun yi waccan addu'ar ƙara wata suke yi. Suna cewa rabbana ya Ubangijinmu, bayan ka musu gafara wa adkhilhum, ka shigar da su jannati adnin, aljanna ta tattali, allati wa'adtahum, wadda kai musu alƙawali, har dai zuwa ƙarshen ayar. Kun ga roƙo ne suke yi ma mu'mine ko? Bayan kuma suna riƙe da al'arshi. Bugu da ƙari, bancin waɗannan hamalatul arshi ɗin, akwai mala'ikun da suke duty duty suna rubuta ayyukan bayi a kai ijimali. Idan bayin Allah suka taru suna karatun ƙur'ani ko suna darasin ƙur'ani ko suna zikirin Allah ko wani abu mai kama da wannan, to mala'ikun za su rubuce, sai su je idan lokacin duty ɗinsu ya ƙare bayan la'asar haka, sai su ɗaga su kai ma Allah dukkanin abubuwa rekod ɗin da suka samu na ayyukan da ake aikatawa a duniya. Masu maye musu su kuma wannan lokacin na la'asar sai su maye musu, su zauna da mutane har zuwa asuba. Idan asuba ta yi su ɗauki nasu su tafi, sai na jiya su dawo, haka suke circulation. Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisai masu tabbatar da samuwar waɗannan mala'ikun. Sahihul Bukhari hadisi na 3323, Sahihu Muslim hadisi na 632. Sai kuma mala'iku waɗanda suke tsayuwa a yinin Juma'a bakin ƙofofin masallatai, suna ta rubuta sunayen mutane da ke zuwa masallaci ko? Waɗanda na san malamai sun saba karantar da musu. To a gurguje su ma sunna ta tabbatar da akwai su. Hadisi na a Sahihul Bukhari, hadisi na 3211.
Bugu da ƙari, a Sahihu Muslim hadisi na 750, akwai kuma mala'iki wanda Allah ya wakilta ma kowane ɗan adam. A duk lokacin da aka haifi ɗan adam, Iblis zai haifa mishi nashi ɗako, sai ya jefa mishi shi, ya ce to kula min da shi. Shi kuma Allah sai ya halitta mishi nashi mala'iki, ya ce kai kuma kare min shi. Sai zan kana da shaidanin aljani wanda tsaranka ne, tare aka haife ku, da aljani wanda da mala'iki wanda yake ƙarini gare ka, shi ma tsara ne gare ka. Sai Allah ya haɗa ka da shi, ya zan yana ƙoƙari, in dai ba Allah ya ce ƙyale shaiɗan ya ɗan ruɗa shi ba, to ba zai bari shaiɗan ya samu dama zuwa gare ka ba. To irin wannan mala'ikin akwai shi. Imamu Muslim ya zo da hadisi a sahih, hadisi na 2814. Bugu da ƙari, akwai mala'iku waɗanda suke dama da haunin mutum ko? Waɗanda gudana dama gudana hauni, suna tsaron mutum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna alaikum lahafizun kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kun ga waɗannan su ne ake nufi. Suna nan tare da kowane mutum, suna kiyaye da shi, rubuce suke da duk abin da ka aikata. Bugu da ƙari, a wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ke cewa anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid, raqibun atid. An fahimci wannan? So kaga wayannan mala'ikun akwai su, akwai ma waɗanda su kuma gudana gabanka gudana bayanka. Bancin waɗannan na dama da kuma na hauni, akwai na gabanka kuma akwai na bayanka. Bugu da ƙari, akwai waɗanda suna can cikin sama, ibada kurum suke ma Allah, dare da rana tasbihi suke yi, ba su gajiya. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Tasbihi suke ma Allah dare da rana, la yafturun, ba su gajiya. Wasu sujuda suke, ba su gajiya, wasu ruku'i suke, ba su gajiya. Sannan ga su da saƙon ƙirar jiki, wani mala'iki in yana sa taggo duk sai a game mu a samu cikin aljihu ne saboda girmansu. Ashe kai ɗan adam kaiwa da za ka iya tunanin kana iya faɗa da Allah wanda ya mallaki ire-iren waɗannan rundunonin? La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, akwai mala'iku waɗanda tsaron wuta suke yi. Allah ya ba su aiki na tsaron wuta. Wasu buɗe ƙofar suke yi a shiga da ɗan wuta, wasu na can ciki kuma suke yin azaba a cikin wutar. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu su cikin gurare daban-daban na Alƙur'ani. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun ko la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum hazanatuha ko alam ya'tikum nazir. Ga dai mala'ikun nan na wuta ana bayani. Haka ma akwai mala'ikun da aka wakilta ga aljanna, su kuma suna taya 'yan aljanna murna da farin ciki na irin wannan baiwar da suka samu. Allah na faɗi a suratul Ra'ad: wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kun ga duka waɗannan mala'iku ne ko? Akwai waɗanda suke tambaya a cikin kaburbura, su ma waɗannan mala'iku ne. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mala'ikun daban-daban, ya ba su ayyuka daban-daban. To kada ka sake ka iya ɗaukar wani bagana ka ambace ta akan mala'iki ba tare da ilimi ba. Idan ka ce mala'ikin kaza sunan shi kaza, to ka tabbatar da kana da nassi wanda ya ambaci haka. Idan ka suranta wani mala'iki da wata sura, to ka tabbatar da kana da nassi wanda yake suranta shi da wannan surar. Idan ba haka ba, to kana fa bisa ga gaba ta halaka. Domin kamar yadda ba za ka yi ma wani annabi ƙarya ka kwashe lafiya ba, ko ka wa littafin Allah ƙarya, ko ka yi ma Allah ƙarya, haka ma ba za ka wa mala'iku ƙarya ka kwashe lafiya ba. Dole ne a kiyaye da waɗannan ‘yan uwa musulmi.
To daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, kuma tabbas mun saukar zuwa gare ka ayoyi bayyanannu, wato Alkur'ani. An jiyo ne ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mishi ayoyi bayyanannu, ko da Yahudawa ba su yi imani da ayoyin ba, to su ayoyin masu bayanin kansu ne. Yau da gobe duniya za ta karanci abin da ke cikinsu kuma ta tabbatar da shi, wanda ko shi ne abin da ke faruwa a yau. Bincike-binciken zamani da ake yi kullun dare da rana, a tarkato sakamako sai a gane shi a cikin Alkur'ani. Ashe Alkur'ani bai da buƙatar ka ce littafin Allah ne, shi da kai ne ya ishi kai ne. Ma dama dai ana karatu, a je a shiga sararin samaniya a bincika, a shiga ƙarƙashin teku a bincika, a shiga can a bincika, a shiga laboratory a yi aune-aune. To gama aune-aunen za a yi da bincike-binciken, ƙarshen ƙarewarta a dawo a tabbatar da abin da ke cikin Ƙur'ani. Don shi ne aka samu philosophers manya-manya daga cikin philosophers na duniya, waɗanda ana ganin suna cikin manya a cikin tarihin ɗan adam, waɗanda suke cewa a bar yaƙin musulunci hakanan, domin yaƙin musulunci ɓata lokaci ne, musuluncin bai yaƙuwa, domin nan zuwa gaba duniyar ai za ta karkace ga baki ɗaya ta koma ga wani abu da ake kira Muhammadanism, shine bin karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin nan da suke ambato na time machine, wanda zai traveling naka time na gaba ko kuma ya yi traveling da kai time na baya. To shi ma duk da yake babu tabbaci, ba ni a shaida a gaban Allah kuma ba ni a shaida ku a gabanku, karantawa kurum na yi. To tun duk da a nan ɗin abin da yake tabbata musu cewa nan zuwa gaba ma haruffan nan na A, B, C, D za a yi replacing ɗinsu da alifin, ba'un, ta'un. Alamar cewa musulunci kenan zai mamaye. Ba mamaki lokacin zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ne, ko kuma zuwan Mahadi wanda yake daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne da sani game da wannan. Don haka Alƙur'ani bai da buƙatar a tsaya a yi mishi kamfen ko wani abu, shi ke bayanin kanshi, a dai ci gaba da karatu. Wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Don haka babu wanda yake kafurcewa biha, waton da wa'annan ayoyin da ke cikin Alƙur'ani, illa alfasiquna, face fasikai, waɗanda ba su son gaskiya ko ba su son a samu zaman lafiya a duniya. Domin ku duk mai son zaman lafiya da kwanciyar hankali, to babu shakka bai tsallake Ƙur'ani. Don shi ne fasto a shekarun baya ya fito a United Kingdom yana cewa babu abin da ke kawo ci gaba da kuma zaman lafiya, musamman economically, face addinin musulunci. Don haka yana kira ga ƙasashen Turai maza-maza su yi amfani da Islamic banking system. Fasto ne suka yi ca, ya ce to duka abin da za a faɗi a faɗi, shi dai ba mai ce mishi jahili a cikin harkar Christianity. Sannan gado ya yi, uban shi fasto ne, kakan shi fasto ne, kakan kakan shi fasto ne. Don haka ba shigowa ya yi ta taga ba, a Christianity ɗin gadon gado ya yi, kuma malami ne babba, yana da kyaututtuka daban-daban da aka yi mishi. Sa'an nan wannan ra'ayin nashi da ya faɗi daidai lokacin da ya faɗe shi, kuma yana da support, goyon baya na Kirista ɗaiɗaiɗai har Kirista 600,000. Ga kuma iri-irin su Michael Behe, duk da yake ana gwada mini lokaci, waɗanda su ma sun tabbatar duka ƙare juye-juyen za a yi dai A gama niƙa a miƙo gari ko? Duka gamawa dai za a yi a dawo zuwa ga addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Akwai sanarwa da muke son insha Allahu ta'ala a sanar yanzu. Wannan sanarwa ita ce lokacin da, ko kuma in ce ranar da za a rufe wannan tafsir na wannan shekarar. Da yarda Allah mun sanya 26 ga wata ta kasance ranar da za mu rufe wannan tafsir. Muna fatar Allah Maɗaukin Sarki ya gwada muna wannan ranar, kuma ya gwada muna wasu shekaru masu zuwa, ya sa kuma muna cikin waɗanda suke yin azumin, cikin waɗanda suke muminai, waɗanda yake ‘yantawa, waɗanda ke ƙiyamu Ramadana karɓaɓɓa, waɗanda yake sanya ma albarka da alkhairi cikin rayuwarsu, waɗanda ke samun kyakkyawan bajet a ainihin daren Lailatul Qadri. Na biyu kuma, wannan daren na yau yana cikin daruruwa waɗanda ake hangen cewa ana tsammanin Lailatul Qadri a ciki. Yau azumi na 24 kenan ko? Kun ga muna daren azumi na 25 kenan. Domin idan an ce Alhamis ita a daren Juma'a ko? Azumi na ƙarshe shi a daren sallah. To azumi na 24 shine daren azumi na 25. Dare ke fara tahuwa kamin yini, allailu wan nahar, haka suke koyaushe. Don haka gabanin safiyar 25 sai an yi daren 25. Sau daren na 25 Annabi ya faɗi, ya ce fa ciki ne an ka saukar da Alƙur'ani. Ƙur'ani kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri. Abdullahi bin Abbas ya ce ya yi mafarki gashi nan cikin daren Lailatul Qadri. Ya ce yana lalaba ya miƙe sai ya ga manzon Allah tsaye, shi kuma yana sallah. To kun ga kenan daren shi ma yana da nashi ƙarfi ko? Malamai kuma suna ƙarfafawa ga dare na 27 shi ma. To kada mutum ya yi ragganci. A cikin daren Lailatul Qadri ne fa ake budget. Da Allah ya rubuta ka arzika cikin wannan daren shi kenan. In ko Allah ya rubuta ka taɓaɓɓe cikin wannan daren, to ka shiga uku koko? Don haka mutum ya yi ƙoƙari daren ya ci mishi yana aiki na alkhairi. Bugu da ƙari wajen tuhajjud da kuma salatu tarawih, a riƙa amfani da ikhlasi, saboda dukkanin wata ibada wadda bawa zai yi idan babu ikhlasi a cikinta, babu shakka Allah bai da buƙata da ita. Maimakon ta zamo alkhairi ga mai yinta, za ta zamo shari. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, a nawa karatun kuma yana ba daidai ba ne mutum ya sallaci tarawihi sa'an nan ya dawo ya sallaci tuhajjud, saboda kamar ya yi sallar azahar ne ya sake dawowa ya wata sallar azahar. Tuhajjud ɗin ita ce sallar tarawihi, tarawihi ita ce tuhajjud, kuma ita ce ƙiyamu Ramadana, kuma ita ce ƙiyamun laili. Sunaye ne kurum aka yi mata daban-daban, amma abu ɗaya ce, sunaye ne aka yi daban-daban. A tsawaita tsayi cikin sallar, sa'an nan wanda bai iya raka'a 11 ɗin da ake yi, ana sanar da shi idan ya yi uku Allah na buƙatar su kuma ya karɓa. Idan ya yi biyar Allah ya karɓa, idan ya yi bakwai Allah ya karɓa. An fahimci wannan? Ba dole sai wancan haddin na mai yawa ba, ko da ba ka yi da yawa ba, gwargwadon abin da kake iyawa. Abin da Allah bai so kana sallar kana tsuki cikin zuciyarka. An fahimci wannan? Wani yana sallah yana jin duka musulunci ya tauye shi, ya kuntata mishi. To ka yi daidai ba ke iyakacin nishaɗinka. Sa'annan ka roƙi alkhairi ga kanka, ka roƙa ga iyayenka, ka roƙa ga ‘yan uwanka, ka roƙa ga maƙwabtanka, abokaninka, jama'ar musulmi da kuma ƙasarmu da irin yanayin da take ciki a yau. Ka roƙa muna. Daga ƙarshe ko muna kira ga mutane da su ƙara taimakawa ga ci gaban irin wannan karatun. Bara mun tashi daga azumin muna da bashi na kusan naira 100,000, wanda ko bana ba mu da walwala komai da komai ba. Don haka yana da kyau ya zamanto a ƙara sa ɗamara sosai da sosai a ga cewa an yi. Akwai ma wasu daga wata jiha da suka zo muka yi magana da su, duk da yake dai ban karɓa ba.
Cewa suna so za su ɗauki nauyi su sawo ga NTA nan Sokoto da RTV da Rima Radio da FM da duk wani TV da akwai. To amma za a ɗauke tafsir ɗin daga nan garin ya zama mu koma can garin da suke a yi tafsirin. To gaskiya ban karɓa ba, ban kuma yi musu alƙawali ba. To amma muna roƙon mutane su riƙa taimakawa domin a ga cewa dukkanin waɗannan abubuwan an riga an yi su, domin ba don da sun ka gaba a yi ba da ba su zuwa su gitta wa'yan abubuwan, don da sun isko muna yin su ba su cewa za su yi su, su kwaɗaita muna don yin su ya kasance a tafi a yi tafsir can inda suke zaune, jihar da suke zaune. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.